Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Jama'a, gari gari, dangi dangi, lita'arafu, saboda ku samu sanayya tsakaninku, ku samu wato sanayya. Idan an ce at-ta'aruf, wato yana daga ma'arifa, ma'ana ku san junanku. Shi kuma wannan sanin juna ɗin a cikinsa ne sanin Allah Ubangiji yake ɓoye, saboda kowane abu yana komawa zuwa ga wato hakikaninsa ne. To in kuma kowane abu zai koma zuwa ga hakikaninsa, to ainihin ta'aruf ɗin da yake tsakaninmu at-ta'arufu fillahi ne, kuma at-ta'arufu billahi subhanahu wa ta'ala ne. Har yanzu Allah Ubangiji ya ba mu wani haɗuwa na musamman bayan at-ta'aruf da Allah ya halicce mu don shi. Sannan Allah Ubangiji sai daɗa haɗa mu a wani mahaɗa wanda gaba ɗaya masu tafiya zuwa ga Allah suna cincirundo ne, suna gangarowa ne, suna mamako ne zuwa ga wannan mahaɗa ɗin, shine Annabi Muhammad. Wanda Allah Ubangiji yana cewa waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Ku tuna da ni'iman da Allah ya muku lokacin kuna abokan gaba, Allah ya haɗa zukatanku. Saboda wa ya haɗa zukatanku? Saboda zuwan manzon Allah. Wanda wannan at-ta'alifu bainal qulub din, haɗa tsakanin zukata din, babu abin da yake saka wannan abin yayi, abu ne wanda ba mai yiwa ba ne. Haɗa tsakanin zukatan mutane abu ne wanda da sojoji da dukiya baya iya yi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wannan daman ya zo ya haɗa tsakanin zukatan nan, wanda Allah ya ce lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Da zaka ba da duk abin da yake duniya, ba za ka iya haɗa zukata su dawo kan sahu guda ɗaya ba. Amma Annabi Muhammadu da ya zo sai ya haɗa zukata. Dama shine qutubur raha ɗin, shine qutubu, wato shine arruhul a'zam ɗin, shine ainihin wato tekun da kowa yake komawa zuwa gare shi. Alamma alal bahril muhidi wa tatraka sawaqi la tujiza ma'an liman shaka. Shine ainihin teku ɗin. Saboda haka Annabi shine yake haɗa zukatan sahu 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 sahu, wanda ga munan mun haɗu a nan, ko iya mutanen nan wajen aka ce wani ya haɗa zukatansu su zamanto suna kan manhaji ɗaya, suna kan tunani ɗaya, abu ne ba zai yiwu ba. Ko da an cire kan sakali, ko da an yi yaƙi, ba zai yiwu ba, sai dai a tilasta ma wani kawai. Amma wato mu kowa a nan wajen yana da manufan da yake ransa, kuma manufanmu gaba ɗaya ƙwaya ɗaya ne: Allah, manzon Allah, Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. Wannan su ne abin da suke zuciyarmu gaba ɗaya. Ba mu da wani abin da muke nema, ba wani abin da muke so mu sadu da shi sama da waɗannan abubuwa ɗin. Saboda haka wannan babban kyauta ne Allah Ubangiji ya mana, wanda ba za mu iya gode ma Allah ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sai dai mu gode ma Allah, mu gode masa, mu gode masa, irin yadda Sheikhul Islam yake ce: lakal hamdu hatta la yakuna linatiqin min alqawli illa alhamdu walhamdu walhamdu. Ba wani abin da za a ce sai dai a gode ma Allah da dukkanin godiyan da halittu suka gode masa da shi, da kuma godiyan da Allah shi ya gode ma kansa da shi. A kalman da zan jefa, wato kalman da ya iya zuwa a rarrabe ba tare da ya samu tansik yadda ya kamata ba, saboda waɗanda suke gabana wato zakuna ne waɗanda a dukkanin fage na ilimi da fage na suluki da fage na tarbiyya, wato sun kai a ambace su kuma sun kai a saka su a wannan gurin. Ko da a ce mutane ba su sani ba, amma dai waɗanda suka sani Allah Ubangiji ya sanar da su. Saboda haka ta'adduban da ga hadaransu, zan jefa nasiha ƙwaya ɗaya zuwa guda biyu, kuma a mun afuwa idan abun bai zo munassak kamar yadda ya kamata ba. Mu sani duk wannan abubuwan da muke tafiya a kai ɗin, manhajin da muke kai, tafarkin da muke kai, ɗariƙan da muke kai, duka yana sanya ana son a ɗauke mu ne a kai mu zuwa ga wani waje. Shi wannan wajen da ake so a ɗauke mu a kai mu zuwa gare shi, waje ne da bayi da nisa, yana kusa da mu, amma waje ne da akwai Wato abubuwa masu kauri da suka daddanne mu, suka tattare mu wajen gamu gashi nan, kaman abin da Bahaushe yake ce ga wani abu akan matan sarki, da da ido da ta gani. To shi yanda ake so a kai mu wani waje ne wanda ya fi kusa da mu, amma kuma ya yi nesa da mu. Ya fi kusa da mu min haisu ma'anahu, amma yana nesa da mu saboda irin hijaban da suka tattare mu da hawajis ɗin da suka tattare mu, suka rirriƙe mu da kuran ƙarfe da ya rirriƙe mu ga barin saduwa zuwa ga ainihin gurin da ake so mu je din. Kuma shi gurin da muke ake so a kai mu, gurin da za mu je a duniya ɗin ake so mu je, idan mun mutu ma duka dai nan ɗin za a je. Wato wani abu ne wanda duhu ne ya rufe mu zuwa ga gabarin riskan waɗannan haƙa'iq ɗin. Saboda haka mu riƙe ambaton Allah, kuma mu riƙe shehunai, kuma duk abin da za mu yi muna yin sa da izini ta yanda da mu samu al'infikhak daga waɗannan kuyut ɗin waɗanda suka riƙe mu, suka zama to mana hawajib da suka hana mu saduwa zuwa ga ma'anonin da Allah Ubangiji yake so mu sadu da shi cikin al'islam da al'imanu da al'ihsan. Kuma kullum malamanmu suna faɗa mana abubuwan da ɗan adam yake rayuwa don su, yake son ya ji daɗi don su, yake burin su, wasu abubuwa ne wanda dukkansu waham ne, ɗemuwa ne, ruɗi ne, babu su duka gaba ɗaya. Wani abu ne wanda mutum yake saƙa shi, kamar a ce maka saƙan zuciya, mutum yana saƙa wani abu a ransa, yana tunanin da akwai abin, amma wannan abin ɗin ma'adum ne shi, abin ne babu shi ma gaba ɗaya, amma kuma mutum yana saƙawa. Kuma mutum idan ya zauna ya yi tafakkur, idan mutum ya zauna ya yi tafakkur, ya yi tadabbur, ya yi tazakkur, zai gane babu abin. Amma da akwai wata alhaƙiƙatul muzayyafa, akwai wani forgery, wani kwafi na jebu da yake gwada wa mutum da akwai wannan abun. Sai mutum yana jiyar da kansa, yana yarda da abin da ɗemuwa ne, yana bin wannan abun saboda ya samar ma kansa da nutsuwa, ya samar ma kansa da kwanciyar hankali, amma kuma shi yake ruɗin kansa, yake yaudaran kansa. Abin da nake so na ce a nan wajen shine, wannan zikirin da ake yin, da ambaton Allah da ake yi, da asairu ilallahi yanda ma shehunanmu suka ɗibe mu da su sadar da mu da Allah, wallahi wallahi dukkanin sa'ada da jin daɗi da natsuwa da yarda duka yana cikin wannan tafiya. Kuma za ka gane haka da an bar wannan kawai, makura da shi, a kashe shi kawai. Za mu gane haka idan muka zo da'iran zikiri, ana zikiri, za mu ga kowa yakan zo da irin nau'o'in damuwansa da nau'o'in bukatunsa. Amma idan an zauna a da'iran ana yin zikiri, za ka ga waɗannan damuwoyin da wannan ciwon da wannan matsalolin sun kwaranye, har ma mutum zai kusata ya gagara tunawa da wannan abun sai ya tashi daga wannan da'irar zikirin. Har ma mutum zai kusata ya mance da damuwansa na duniya har sai ya tashi daga da'irar zikiri ya fita daga ciki. Ko kuma idan ana labarin manzon Allah, da aka samu kowa da akwai wanda bai ci abinci ba ma, akwai wanda a gidansa babu abinci, akwai wanda yana da lalurar rashin lafiya, akwai wanda iyalinsa tana asibiti. Amma idan ana faɗa hadisan kana ulwiyan nida'i, wani labari wanda zai saka mishi Wato ya mantar da shi labari wanda yake ittisalinsa zuwa ga haƙa'iq, wanda zai mantar da shi damuwan da ya fito daga ciki, cutan da yake damunsa, a rashin kuɗin da yake damunsa. To wannan zai nuna maka ashe sa'ada da jin daɗi baya cikin abin da mu muka tattara tunaninmu da hankalinmu muka saka a kai. Sa'ada da arziki yana cikin wato sanin Allah subhanahu wa ta'ala da riƙo da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma mutum yana samun saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin zuciyansa da tunaninsa da motsawansa. Saboda haka abin da nake so na ce a nan shine mu kula kwarai-kwarai da gaske da magza na ma'anonin zikiri da ake yi, ainihin abin da ake samu daga cikin zikirorin da ake yi. To ya kamata mu kula da kyau, mu gane cewa ba wai iya zikirin shine mu zauna la ilaha illallah la ilaha illallah, a'a, tana da ma'anan da take sadar da shi zuwa ga jikinmu. Bayan ta sadar da shi da jikinmu, ta sadar da shi da ruhinmu. Bayan ta sadar da shi da ruhinmu, ta sadar da shi zuwa ga sirrinmu. Don haka shi yasa da ka ga masu maganan saduwa da Allah subhanahu wata'ala suna ce maka da akwai wato yanayin da akan ce mishi jalala da jamala da kamala, wanda jalala shine dai jazban nan, jamala shine sulukin nan, kamala kuma shine istiqama. Saboda haka duk yanda za a yi mu yi ƙoƙari abinda yake saduwa da zuciya na sirri saboda zikirin Allah, to mu yi iya ƙoƙarinmu muna samar makanmu da wannan yanayi. A matakin farko wannan zikirin, wato virus ɗin da yake cikin zuciya da kudurat, gurɓatattun abubuwan da suke cikin ƙwaƙwalwa da abubuwan yumɓun da suka rarrataye da gangan jikin mutum suna jajjawo shi zuwa ga sha'awa. Da farko abin da zikirin nan yake, yakan fara ƙoƙarin ya raba mutum da waɗannan abubuwa, ya nisanta mutum daga wannan abubuwa. Mutum sai ya zamanto kamar me ake ce masa ta'irul qudsi, wani tsuntsu wanda kawai babu wani abin da ya riƙe shi, zai tafi duk yanda yake so ya je. Dan akwai a babin ma'arifa akwai wanda suke ce masa ta'irul qudsi, kamar ma'ana matashin mai tafiya wanda yake tafiya cikin al'aurat, yawan wurdai, har waɗannan wurdai ɗin suna fisgan zuciyansa zuwa ga fahimtar wasu ma'anoni wanda Allah yake saukarwa na waridatul ahwal da suke sauka a cikin zuciya. Shine menene Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce, idza ra'aita abdan aqamahu Allahu biwujudil awrad wa adamahu alaiha ma'a tulil imdad fala tastahkiranna ma manahahu maulahu li'annaka lam tara alaihi simal arifin wala bahjatal muhibbin walaula waridun ma kana wirdun. To wuridin akwai waɗanda tafiyan nan na farko cikin zikirin nan duka zai ciccire musu wannan tabo-tabo da wannan yumɓu da wannan abubuwa wanda aka jibillanci ɗan adam a kai, automatical aka halicci ɗan adam a kai. In ya matsa gaba kuma sai ya zamanto zikirin zai yi mishi taraki, ya hauhawar da shi, ya promoting ɗinsa zuwa ga yana son kaɗaita. Kuma wannan kaɗaitan abin da zai jawo masa shine nadama da tuba da kuma yin tunani cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan kuma sai ya daɗa yin gaba cikin tafiyansa ta yadda zai na samun al'unsu billahi subhanahu wa ta'ala, ɗeba kewa da Allah, al'unsu ma Allah, ɗeba kewa tare da Allah. Wanda wannan al'unsu billahi abu ne wanda fama yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba masu samun wannan sai waɗanda suke da haƙuri. Saboda galiban ibadat mujahada ne, mutum yana jihadi ne kawai, ransa ba ta so yake yi. Ko ƙiyamun laili ka tashi za ka yi, da ƙyar kake sai ka yi faɗa da ranka ka danne ta. Sallan asuba sai kun yi faɗa da ranka kana son ka yi bacci, amma akwai wani matsayin al'unsu ma Allah wanda tamkar Yanda mai jin kishin ruwa yake son ya sha ruwa mai sanyi, haka zuciyanka da ta zamanto muta'addishatun zam'ana, mai tsananin kishi zuwa ga Allah. In ka ambaci Allah ba za ka ji ka ƙosa ba. In ka ambaci Allah subhanahu wata'ala za ka ji tafiyanka yana saduwa, za ka ji zuciyanka yana tafiya, za ka na jin natsuwa, za ka na jin kwanciyar hankali. Wannan duk yana cikin magza na abinda waɗannan wurdai da azkar da aka bamu na lazimin safe da yamma da wazifa yake sadar da shi zuwa ga zuciya. Amma mu sani tun a gaban farko yake cire dukkanin virus na a ce wai mutum mahasadi ne, a'a mutum mai bukulu ne, a'a mutum mai haɗama ne, a'a mutum mai son shuhura ne, a'a mutum mai son kaza ne, mai son kaza ne. Tun a matsayin farko zikiri yake cire wannan abin tattare da mutum. Sai dai kawai abin da ba a rasawa na awaridul bashariya. Akwai lokacin da duk yanda ka je wani mataki wato na samun kusanci da Allah subhanahu wata'ala, jikinka idan ya motsa, ɗabi'ansa idan ya motsa, sai ya nemi ya shigo maka da wani abu. Amma kuma idan dai mutum zikirin yana mishi amfani, to dole kuma zikirin yana ratsa zuciya, to dole zai goge wasu abu kuma zai tabbatar da wasu abu, zai cire wasu abu, zai tabbatar da wasu abu. Kamar dai yanda ƙasa idan mai yabanya ce, idan ruwa ya sauka aka yi shuka, shukan zai fito. Ƙasa idan mai yabanya ne, idan ruwa ya sauka, wato tsirrai za su fito. Amma kuma idan ƙasa ba mai yabanya ba ne, ko da ruwa ya bige ta ba zai fito ba. To haka zuciya, idan zuciyan bata samu ikbali ga Allah subhanahu wata'ala, kuma zuciyan Allah bai riga ya buɗe murfin zuciyan ba, to ko da ana zikirin sai ka ga mutum yana nan dai da munafirci da annamimanci da hasada da bukulu da san wato kafi kowa da sauransu da sauransu. Wannan duka cutukan zuciya ne. Kuma daga farko zikiri yake goge wannan abun, ya yi formatin ɗin waɗannan abun, ya cire wannan abun a zuciyar mutum. Da kuma tsananin makauniyan san duniya, ta yadda mutum yana tunanin ko me zai iya yi domin ya samu duniyansa. Allah Ubangiji ya kare mu. To kaga ashe zuciyan ana son zikirin ana so yayi ittisali zuwa ga zuciya, ya sadu da zuciya. Kamar misali ka ɗaga waya ka danna nambobi kai calling, kaga ba za ka ji daɗi idan ka kira a ce maka is not reachable ba, a ce maka switch off ba. To kai ma idan ka ambaci Allah, yanda za ka gane cewa Allah ya ambace ka, domin shi Allah Ubangiji da ya ce wa mutane su ambace shi, shi ne yake fara ambatansu kafin su ambace shi. Da ya ce wa mutane su tuba, shi ne yake fara ce ya tuba gare su, sai su ma su zo su tuba. Da yake ce wa mutane su so shi, shi ne yake fara son su sai su so shi. Allah ya ce fazkuruni azkurukum ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu iza zakarani. Idan ka ce Allah, to Allah Ubangiji sai da ya fara ambatan ka, sai kai ma ka ambace shi. Haka idan ka tuba ka nemi Allah ya yafe maka kurakuranka, Allah ne ya fara cewa bawa na wana zo, sai ya buɗe maka wani ƙofa. Allah ne ya fara buɗe, summa taballahu alaihim liyatubu. Allah ne ya fara ba su daman tuba dan su tuba din. Haka soyayya ma, man yartadda minkum fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah ne yake son su, su ma sai suna son Allah subhanahu wa ta'ala. So saboda haka idan ka ce Allah, ka ambaci Allah, alaman Allah ya ambace ka shine saƙon ya isa zuwa ga zuciyanka. Isa zuwa ga zuciyan nan shine yake samar da wajal. Wannan wajal ɗin shine maƙamul khafiya da idan mutum matashi ne cikin tafiya zuwa ga Allah yake samu, wanda Allah yana ce innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Mu'minan da idan an ambaci Allah zuciyarsu wajilat, ma'ana wannan in an ambaci Allah ka ji zuciyanka yana motsi, ya taharrak, zuciyanka yana karɓa, zuciyanka yana infial, yana injizab, to alama ne na saƙon yana isa zuwa ga zuciya. To in ya isa, Dai je ya giggirbe munanan abubuwa na zuciya, wanda ko in ce na rai, wanda suke daddashe a saman zuciya. Saboda rai da ma'ananta ta kabus, dodo, wanda take hana mutum saduwa da Allah, to ran daban da kuma zuciya. Duk da idan kuma an dawo wajen ulama'un nafsi, sukan ce da hankali da rai da zuciya duk abu ɗaya ne, kawai marahil ne. Akwai lokacin da za a kira shi hankali, akwai lokacin da za a kira shi zuciya, kuma akwai lokacin da za a kira shi rai. Amma kuma idan an ɗauke shi da ma'ani na sufaye, rai kabus, wato dodo wanda yake hana mutum saduwa da Allah subhanahu wata'ala, to za a ɗauka shi ran shi ne yake zuwa saman zuciya, sai ya watsa biziransa, sai ya watsa shuke-shukensa, ya shuka wannan, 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 wanda a zahirinsu suna da fure mai kyau, amma kuma suna tare da dafi da ƙayoyi masu cutarwa a ciki. Shine waɗannan halaye da nake faɗa mana, wanda zuciya dai zamanto yana son duniya, zuciya ya zamanto yana ɗauke da ɗabi'u na hasada, makirci, gaba da sauransu, ganin bayi, shagalta da bayi, shagalta da mutane. Duk rai ne take zuwa ta shuka wannan. Abin da yasa ita kuma rai idan tana son ta yi shuka take zaɓen zuciya, saman zuciya ta je ta yi shukanta, sabila da idan ta shuka abu saman zuciya, to idan abun ya daɗe ba a girbe shi ba, yakan yi juzur, yakan yi tushiya da jijiyoyi, sai su bi cikin zuciya, sai su bi sharayin, sai su bi jinin jiki. Shikenan sai ya zamanto zuciya ta zamanto majbulatun ala tab'in nafsi, ko in ce wato ta zamanto an canja ta, ta zamanto dole ta dawo tana biyayya marai, sabila da rai ta riga ta mai da wannan farfajiyan ya riga ya zama gonanta. Shi yasa al-Imam al-Busiri ya ce wasrif hawaha wa hazir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi. Ka juyar da son da ran take yi, da yanda rai take da abubuwanta na sha'awa, to takan zo kusa da zuciya ta shuka, sabila da zuciya shine birnin da kowa yake nema, shine babban birni. Ma'ana zuciya shine wato shugaba da sarki da yake jan mamlakan ɗan adam. To idan rai ta zo ta yi shuke-shukenta a nan, zikiri bai girbe ba, ambaton Allah bai girbe ba, to shuke-shuken in suka girma sai ya zamanto ba za ka iya shawo kan kanka ba gaba ɗaya. Duk abin da kake aikatawa, duk abin da ranka ta saba maka da shi, to baka isa ka bari ba. Kawai dai zamanto ɗabi'an aɗifan zuciyanka, saboda jijiyoyin sun riga sun shishiga. Sannan kuma zuciyan daga ciki ne oxygen ɗin da yake buga jini, yake buga numfashi, ɗan adam yake rayuwa, duk daga zuciya ne. To sai ya zamanto da jininka da ɓargonka da numfashinka duk yana bugawa da juzur na biziran da rai ta je ta dasa shi a saman zuciyanka. Saboda haka dole sai an shi yasa Ibnu Ata da ya ce in kana son zuciyanka ya yi haske, sai ya baka wasu abubuwa, ya ce akwai abubuwa guda huɗu. Na farko ishraqul qalb. Na farko bayan ishraqul qalb, wulujul qalbi fi hadratillah. Na uku fahmu daqa'iqi asrarillah. Duka mataki ne wanda zuciya take samun su, amma ba ta samun su sai an haramta mata wannan dashe-dashen na rai gaba ɗaya. Idan ka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban masu tsoron Allah, shugaban halittun Allah, akramul kalki ala Allah, wanda bai saban Allah bai taɓa ɗarsanuwa a ransa ba ma, amma ya ce innahu la yughanu ala qalbi, zuciyana nakan ji wani yanayi sai na yi istighfar saboda na wato zuciyan ta dawo daidai. To ina ga mu kuma, ina ga mu karmami. To wannan zuciyan rai babu gurin da take haƙo kaman wannan wajen. Saboda haka idan da ta yi ishraq dole, kaifa yushriqu qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi, am kaifa yarhalu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahwatihi, am kaifa yarju an yadkhula hadrata Allah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghaflatihi, am kaifa yarju an yafhama daqa'iq al-asrar wa Wa huwa lam yatub min hafawatihi. Ba yanda da ai zuciyanta ya haske. Farko shine hasken zuciya, to zuciyan ba za ta yi haske ba sai suwarul akwan, suran halittu an ɗauke shi daga cikin maraya, madubin zuciya. Yaya za a yi a ɗauke shi? Kai ma kana cikin halittu, kai ma kana cikin akwan ɗin, kai ma kana cikin akwan ɗin, sha'awanka suna cikin akwan ɗin. To sai ka fitar da shine la tarhal min kaunin ila kaunin ka himarin raha, ko kar ka tafi daga kauni zuwa ga kaunu kamar himarun raha, kamar yadda ya faɗa a wani hikima. Sannan kuma shiga cikin hadaran Allah ba zai yiwu ba sai mutum ya tsarkaka daga janabar rafkanuwa. Rafkanuwa kashi biyu ne. Rafkanuwa kashi biyu ne. Akwai rafkanuwa da kana buƙatan a tunatar da kai ne, shine zikirin Allah zai tunatar da kai, ya zaburar da kai. Sannan kuma akwai rafkanuwa wanda gaba ɗaya an cire ka a cikin da'ira ne, an mance da kai. Saboda haka dole da ka zamanto kana rafkane, dole za ka zamanto ka mance da Allah, ka mance da ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka rafkanuwa mummunan ada ce da takan hana mutum tunani, ta hana mutum wa'azantuwa, ta hana mutum tafakkur. Su kuma waɗannan abubuwan su ne waɗanda suke yin aiki bijiddiya wajen sadar da zuciya da Allah subhanahu wa ta'ala, tunani da tafakkuri da tadabburi da kuma wa'azantuwa da abubuwan da suke gabanka. To har dai zuwa ƙarshe, ainihi abin da nake so na ce a nan wajen nake ta wannan kama-kaman shine mu bari ambatan Allah ya yi aikin da ake so ya yi a cikin zuciyarmu. Mu daure ambatan Allah ya shuka, wato ya shuka ƙwayoyi a zuciyarmu, waɗannan ƙwayoyin su girma su tsira su samar mana da natsuwan zuciya. Don wallahi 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 a dai duniya babu wani abin da zai baka natsuwa. Wannan fitinin na duniya ba abin da zai baka natsuwa ya baka saiti in ka rabu da Allah. Wallahi babu, wallahi babu. Duk gurin da ka je sai kaga wannan abin kishiyantanka yake yi. Duk abin da kake tsammani waham ɗemuwa yake baka labarin cewa idan ka je gurin da ka samu sa'ada, da ka samu salama, wallahi sai ka je ka ga ashe gurin wani maciji ne yake da dafi a gurin, yana jiran ka iso ya mayar da kai abincinsa. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Dole ambatan Allah shine maganin waɗannan fitintunu. Kuma dole in mun ambaci Allah mu yi ƙoƙari mu bari yana aiki tare da zuciyarmu. Bayan ya yi aiki tare da zuciyarmu, sannan ya gayyara sulukinmu ya zamanto suluki mafi kyau, mafi saduwa, wanda kuma zai fi kyautata mana alaƙarmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mu almajirai akwai abubuwan da muke da shi na rauni. Allah bai taɓa cika wani abu ba sai ya tauyaye shi. Allah bai cika wani abu ba sai ya tauyaye shi. Allah bai ɗaga wani abu ba sai ya sako da wannan abu. To mu almajirai a wannan lokacin muna da da'awa, muna da da'awa. Ba zan kira shi da ƙarya ba, sabida faɗan abin da alheri ne kake jawo shi zuwa gare ka bai kamata a kira shi da ƙarya ba. Amma kuma fadda'awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha adiyahu. Duk da'awan da za ka yi, to ka bari, ka bar wannan da'awar, ka jira hali, ba ma hali ba maƙami. Don akwai hali da akwai maƙami. Wata rana ka kwanta kana nan kana rafkanuwanka, ka kwanta ka yi mafarkin annabi, ko kuma ka zo kana ganin abubuwa na ajaib, kuma tare da wato kana cuɗanya da halittu. Wannan baya zuwa sai dai a matsayin hali. Duk mutum mai gogayya da halittu, ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, sai ka zo kana ganin wasu ajaib, wasu abubuwan mamaki masu kama da wilaya da kuma nuna cewa yana da kusanci da Allah. Wannan hali ne. Shi kuma hali galiban inaya ne, al'inayar rabbaniya ne take kawo wa mutum. Ba ta da damuwa da mutum shi wato mai tsoron Allah ne ko ba mai tsoron Allah ba ne. Amma akwai makami wanda wannan makamin wato shi ta haƙiƙi ne a cikin makamatul inzal.
Mutum ya samu ta haƙiƙin sairi ne shine zai saka wannan wato yanayi ya zama makami ɗin. Don haka idan ka ga hali na abubuwan waridatul ahwal, kar waɗannan suna istinba'in ka cewa kana da wani makami ko kana da wani tsarki ko kana mafarkin kaza, kana mafarkin kaza, ka zo ka rabu da Allah, ka rabu da karatu, ka je ka keɓance kanka kana ganin wasu abubuwa da kake sawwara su, alhali kuma an riga an yanke maka madadi min haisu la tash'ur, ta yanda baka ji. Dan daga lokacin da ka fara da'awa kana ikirarin abin da baka da shi, kana ƙoƙarin mutane su fuskance ka saboda wani abin da kake ga ya fito tattare da kai, to a lokacin ka bar Allah subhanahu wata'ala ne. To da yawa mu almajirai muna da wannan jarrabawa. Saboda haka mu iya ƙoƙari a mu daɗa tsarkake ranmu kuma mu daɗa tsarkake alaƙar mu da Allah subhanahu wata'ala. Kuma muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya yarda da mu yardan da babu fishi a bayansa. Kuma dukkanin cutukan zuciya muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya yaye mana. Wallahi muna fama, wallahi muna fama, wallahi muna fama. Zukatanmu suna da rauni. A jibillanmu Allah ya san mu masu rauni ne. Shi yasa abubuwa da dama na rauni suka kewaye mu ta ko ta ina suke fisganmu. Amma muna roƙon Allah afuwansa da rahmansa da lutufinsa da jin kansa. Muna roƙon Allah ya sassauta mana, ya sassauta mana fitinar rai wa nafsin wa ma sawaha, ya sassauta mana fitinar rai da abin da yake janye mu gabarin biyayya ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya haƙƙaƙa mu a cikin sairin tafiya zuwa gare shi har sai mun zamanto bayin da ya yarda da su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga farko, daga ƙarshe, abin da na faro mana da shi daga farko, abin da na faro mana da shi daga farko, da shi zan rufe mana. Ainihi abin da ya kawo mu wannan duniya, abin da ya samar da mu idan da akwai mu ɗin, soyayya ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Soyayya ne na Allah. Saboda haka kar mu mayar da Allah a matsayin wani dodo da muke tsoron haɗuwa da shi. Kar mu mayar da Allah a matsayin wani wanda ba zai ji tausayinmu ba ko ba ji cikanmu ba. Kar muna yi ma Allah wannan ganin. In muka masa wannan ganin, to haƙiƙa mun sifanta Allah da abin da ba sifansa ba ne. Soyayya ne yasa ya samar da mu. Tun daga kasancewanka a cikin mahaifa har zuwa aihuwanka, har zuwa lokacin da baka da ƙudura na iya komai, har zuwa lokacin da aka baka ikon da zaka iya komai aka ranta maka. Duka inayan Allah ne da soyayyan Allah. Kuma wannan soyayyan lazim ne na halittan Allah. Kowane halitta Allah ya saka shi da wannan soyayya. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Saboda haka muna jin wannan soyayyan tana tare da mu. Kar muna koran mutane a gurin Allah. Kar muna kuma mu din kar muna yi ma Allah su'ul adabi, muna yi ma Allah mummunan fassara. Ma'anan mummunan fassara shine kai ka tsara wani abun da kake so sai ka ga abun bai faru ba, sai ka ji cewa kaman gazawa ne ko rashin soyayyen Allah ne. Ba haka ba ne. Kai gajiyayye ne kuma tunaninka mahdud ne, yana da iyaka. Allah kuma ba gajiyayye ba ne. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasa'alani kullu wahidin mas'alatahu fa'ataituhu ma nakasa zalika fi ma indi shay'a. Kowa ya zo, Allah ya ce kowa ya zo, inda za ku taru kowa ya zo in bashi abin da yake so. Wallahi ban ragu da komai ba. Saboda haka mu riƙe, mu ji zuciyarmu, mu alaƙar mu da Allah muna daɗa sadar da shi ko da yaushe. Muna jin cewa kuma Allah Ubangiji yana son mu har zuwa lokacin da za mu ajiye wannan gangan jikin mu ɗauki wani tafiyan sabo mu ci gaba da yi. Dan marahil ne. Akwai marhalan da in an je za a rabu da wannan gangan jikin, amma ba nihaya ba ne, ba ƙarshe ba ne. Wani tafiya ne min jadid, kuma wallahi cikin soyayyen Allah za mu sake komawa. Hakikatan cikin soyayyen Allah za mu sake komawa, amma mu kyautata zato da Allah. Husnu zanni billahi wa husnu zanni bi ibadillah. Wannan shine dai sa wato ko da yaushe muna jin annashuwa a zuciyarmu, Muna jin natsuwan cewa to ai Allah yana tare da mu, tunda Allah yana tare da mu babu komai. Ai Allah yana jin mu, tunda Allah yana jin mu ba komai. Ai Allah yana ganin mu, tunda yana ganin mu ba komai. Ai Allah muna cikin kulawansa, tunda muna cikin kulawansa ba komai. Damuwa da mustaqbal, abin da zai zo a gaba, damuwa da rashin abun hannu na duniya, damuwa da ciwo ko wani abu, duka mancewa da cewa kana tare da Allah wanda yake son ka fiye da yadda kake son kanka, shi yake saka damuwan yayi yawa ya kakkaru, shi yake sa damuwan yayi yawa ya karu. Amma in a zuciyanka kana jin cewa inna ma'i rabbi sayahdini, ina tare da Allah, Allah na yana gani na, yana ji na, to wannan dai na sassauta maka masa'ibud duniya, dai na sassauta maka damuwan duniya, kuma dai na saka ka mutalazimu tawakkuli ala Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina neman afuwan maganganun da na yi ba tare da tansiki ba, saboda waɗanda nake gabansu manya-manyan qamaqimul jibal, manya-manyan malamai shuyukh. Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu lafiya. Kuma insha Allah gobe za mu sadu a gurin taro. Muna fatan Allah ya sa a yi taro lafiya, a gama lafiya. Duk waɗanda suka ba da gudumawa cikin gudanar da wannan taron, Allah ya buɗa musu, ya yarda da su, ya ɗaukaka su zuwa ga daraja na ma'arifa da yaƙini da saduwa da Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.